Da ya faru a farkon takaitattun labarai. Yanzu zan faro daga farko. Ni ne naku Sani bin Saleh. Ministan lantarki Bayo Adelabu ya yi barazanar ƙwace lasisin kamfanonin rarraba wutar lantarki na ƙasa, wato Discos, yana mai cewa ba za a lamunci yanayin da suke saka mutane na ƙarancin wutar lantarki ba a Najeriya. Ministan, wanda ya wallafa saƙon barazanar a shafinsa na X a ranar Laraba, ya kira taro domin tattaunawa kan yadda ake mutukar fama da matsalar samun wutar lantarki a waɗannan yankuna da kuma yadda za a nemo mafita. Yanzu haka dai ana matuƙar fama da ƙarancin wuta a wasu sassan Najeriya daban-daban, musamman ma babban birnin tarayya Abuja, a daidai lokacin da yanayin zafi ke ƙara kunno kai. Ya kuma koka kan yadda yawan ɓarnar kayayyakin samar da wutar ke ƙara ta'azzara a matsalar a Abuja da Benin da Fatakwal da kuma Ibadan. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta cafke mutane 254 a cikin makonni 2 da suka wuce wanda ake zargi da aikata miyagun laifuka a sassan ƙasar nan daban-daban. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi iya fitar, ya ce rundunar ta samu gagarumin ci gaba a yaƙi da aikata miyagun laifuffuka a faɗin tarayyar ƙasar nan. Rundunar 'yan sandar ta ce ta samu nasara kuma ta kama mutane 254 da ake zargi da aikata laifuffuka, ciki har da 'yan fashi 92 da masu garkuwa da mutane 153, tare da mutane 9 da ake zargi da aiki da ƙungiyoyin tsafi irin na asiri. Sanarwar ta ce 'yan sanda sun kuma kuɓutar da mutane 35 da aka yi garkuwa da su tare da ƙwato ababen hawa 7 da aka sace. Rundunar 'yan sandan ta ce ta ƙaddamar da samaman ne a jihohin Filato, Cross River da Taraba da kuma birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar masu manyan motocin dakon kaya ta Najeriya NATO ta ce daga yanzu ba za ta sake zuba ido tana bari mutane suna tare motocinsu da ke ɗauke da kaya suna yi musu warwaso ba. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a wata hira da manema labarai, inda shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Yusuf Othman ya koka kan yadda ake samun ƙaruwa ta hare-hare da ake kaiwa manyan motoci da ke ɗauke da abinci a wasu jihohin Najeriya. Ƙungiyar ta ce matsalar ta kai matakin da ba za ta zauna tana gani ana sace musu kaya da suke dako ba wai don cewa na gwamnati ne. Shugaban ya ce kayan da suke ɗauka ba na gwamnati ba ne, kamar yadda wasu jama'a ke fakewa da haka suna tare motocin a sassa daban-daban na ƙasar nan suna daka musu warwaso wai saboda tsananin rayuwa da ake ciki. Yanzu za mu shiga ƙetaren Najeriya domin jin abin da ake ciki. Madalla. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da sace 'yan gudun hijira masu yawa a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni sun ce kusan 'yan gudun hijira 200 ne, galibinsu mata da ƙananan yara da 'yan mata, mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da su a ƙarshen makon jiya. Ko da yake har yanzu a hukumance ba a tabbatar da adadin yawan mutanen da aka sace ba. Cikin wata sanarwa da ta fitar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi baƙin ciki, wato ta bakin kodinetan ayyukan jin ƙai na Najeriya Muhammad Malik Fall, ta ce sace mutanen masu yawa tunatarwa ce cewa mata da 'yan mata na daga cikin mutanen da ke cikin hatsari na harin mayaƙan Boko Haram a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya. Ya ƙara da cewa lamarin ya faru ne a makon da ya gabata a lokacin da 'yan gudun hijirar suka tafi neman itacen girki a daji. Yayin da yake jajantawa iyalan 'yan uwan waɗanda lamarin ya shafa, Mr. Malik Fall ya buƙaci hukumomi su samar da mazauna sansanonin gudun hijira sana'o'i da ayyukan yi domin rage hatsarin da suke fadawa ciki. Aƙalla mutane 40,000 ne aka kashe tare da raba fiye da miliyan 2 da muhallansu cikin fiye da shekara 10 da aka share ana yaƙi da Boko Haram.
Yanzu sai labarin wasanni. Mai horar da 'yan wasan ƙasar Ingila Gareth Southgate da mai horar da Brentford Thomas Frank na daga cikin mutanen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take zawarci domin maye gurbin Erik ten Hag a ƙarshen kakar wasa ta bana. Barcelona ita kuma ta ci gaba da zawarcin mai horar da Arsenal Mikel Arteta domin maye gurbin Xavi, wanda zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma kuma ƙungiyar ta Spaniya ta san naɗin nasa abu ne mai wuya. Bayern Munich ta sha gaban Liverpool a ƙoƙarin da suke na naɗa Xabi Alonso a matsayin sabon mai horarwarsu idan Dole farkon labarin. Sai labarin wasanni. Mai horar da ƙasar Ingila Gareth Southgate da mai horar da Brentford Thomas Frank na daga cikin mutanen da Manchester United take zawarci domin maye gurbin Erik ten Hag a ƙarshen kakar wasa ta bana. Barcelona kuma ta ci gaba da zawarcin mai horar da Arsenal Mikel Arteta domin maye gurbin Xavi, wanda zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma kuma ƙungiyar ta Spaniya ta san naɗin nasa abu ne mai wuya. Bayern Munich kuwa ta sha gaban Liverpool ne a ƙoƙarin da take na naɗa Xabi Alonso a matsayin sabon mai horarwarsu idan dai ɗan wasan Spaniya ya amince ya bar Bayern a wannan bazara. To ƙarshen labaran kenan da wannan labarai na wasanni. Wassalam.